Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Malo ɗan Sokoto, zai ma wasu tambayoyi, ina fatan dai ba za su ɓata ma rai.
A ai ni babu ɓacin rai.
Saboda yau mun tashi da safe kawai mun ga kaya posting ɗin mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu.
Kwarai.
To sa'annan kuma mutane suna ta cece kuce, suna ma su da tambawa, to ai kai Malo ɗan Sokoto aka ce. To su tunanin su tunda kana ɗan Sokoto, mi an na tsoma bakin ka cikin siyasar Kebbi? To wannan abin muka so kai mana hashin baki a kai.
To abu ɗaya za a ansa tambayar ka. Na farko, duk mai cewa ni ba ɗan jihar Kebbi nake ba, na yi magana akan gwamnatin jihar Kebbi. To ɗan Bello ma ai ba ɗan jihar Kebbi ba ne. Kuma yana yi wasu maganganu na farfaganda waɗanda su ma 'yan jihar Kebbi sun ɗauka suna ta yaɗa, suna yawo saboda adawa. To shi su kuma masu cewa ni ba ɗan jihar Kebbi ba ne nasa. To su ni za su ce ba shi ɗan Bello misali da ya sa baki ne ga siyasar jihar Kebbi da kuma sauran siyasu da yake sawa inda ba shi da ruwa ba shi da tsaki a cikin jihohinsu.
Eh. Amma ni a nawa gani siyasar arewa, duk ɗan arewa yana da 'yancin da zai hito ya tsoma baki ne, inda aka yi daidai ya ce an yi daidai, inda ba a yi daidai ba ana ɗan iya kira ga gwamnati, saboda wani abun yana iya zama musabbabin da zai sa gwamnati ta gyara.
Kwarai da gaske, ga mai hankali ga gane irin wannan tunani da kai. Ka fahimta?
Eh.
Ga ƙarƙashin comment da an kai min, wasu suna yawan haɗin cewa wai ayyukan da nace yayi wai renovating.
Eh, dama ni ma ina da wannan tambayar da zan.
Eh, to masha Allah.
Yawwa.
To kaga yanzu misali akwai asibiti kwana 2 da suka wuce wadda wata asibiti ta yi ambaliya. Ka gane? Which is inda misali ta samu wannan renovating ɗin da suka nuhi gwamna yana yi, da ba za ta samu ambaliya ba.
Da ba za a samu ambaliya.
To wannan na ɗauke shi kawai hali na ɗan adam. In an yi rana ya ce an yi rana, in an yi zahi ya ce an yi zahi. Ba a dai taɓa iya wa ɗan adam sai Allah.
Eh, dan adam shi ba a iya.
To, na biyu, sannan na faɗi cewa an yi titi, kuma ba ƙarya ta ba, jihar Kebbi duk wanda a ciki ya san an yi tituna jihar Kebbi, an yi sababbin roundabout, kuma sannan an gina sabuwar sakatariya, wannan ba ƙarya ba ne, kowa ya sani. Sannan makarantun ne da na rubuta an yi, an yi a Argungu Local Government, an yi a Jega Local Government, an yi a Aliero Local Government, an yi a Arewa Local Government, sannan an yi kuma a cikin garin Bunza. To ko dai renovating ne, ga sunan an yi su dai kuma kowa ya gani. A cikin shekara 2 fa.
Akwai ayyuka Cikin shekara 2.
A cikin shekara 2 fa.
Eh, mai girma gwamna ya yi wa'annan ayyuka.
Mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya yi wa'yanga ayyuka. To ka kaddara shekara 8 ya yi.
Lalle hakika ba ƙaramin ci gaba za a samu ba. So, amma abubuwa ne su ɗan adam ba a raba shi da wannan. Sa'annan shi dama abin da ake so mutane su dinga fitowa da abubuwan da za su amfane su, ba abubuwan da za su mai da su baya ba. Kamar a ce yau ijiya.
Ƙwarai da gaske.
Ko da yaushe mu kiran mu ya za a yi a kira ga gwamnati abubuwan da suke yi na, saboda wannan abun yana ƙara ma gwamnati ƙaimi.
Sosai.
Dan in babu adawa to gaskiya siyasa ba za ta yi ba.
Amma adawa, in za a yi adawa.
Dole sai an yi amma ana so a yi adawa irin ta ilimi. Ka gane? Ya zamanto irin mutane suna da abun nan, suna magana ne akan abin da za a kawo waɗanda za su gade su, saboda masu tasowa bayan mu za su samu tafarki mana garshi. Ba wai a dinga cewa ana kwan baya.
Kwarai da gaske. Sannan sannan kuma ga masu kira cewa ni ba ɗan Kebbi ba ne, asalin ɗan jihar Kebbi ne ni, dan mahaihina ɗan Kangiwa ne. Kuma ya yi ciyaman local government a cikin Kangiwa, sananne ne ba ɓoyayye ba.
Masha Allah.
Muhammadu ɗan Junju, duk wanda ya san wannan sunan ko kuma duk wanda yake cikin garin Kangiwa da dai sauran makusantan wannan wurare, to sun san shi.
Masha Allah. Masha Allah.
To kaga mahaifina ma sananne ne, balantana suna da ake ji ana cewa min ɗan Sokoto. Yes, a cikin garin Sokoto an haihe ni. Saboda zama ya kai mahaifina bayan ya gama ciyaman lokacin Sokoto da Kebbi ba a raba ba.
Ina fahimce ka da yanzu ka yi irin guduma ce kai ta dukan sai ka shafa kan waɗanda suke tambaba, ka yi musu fashin baki da bayani mai gamsarwa.
Kwarai da gaske.
Sa'annan kuma ka ci gaba da yaɗa manufarka da kuma alƙiblar ka wadda kake bisa gare ta.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
So wannan abu ne mai kyau. So kuma yana da kyau mutane duk inda suka zo su dinga yin zato na alheri.
Kwarai da gaske.
Ana so mutane su dinga maganganu wanda za su kawo amfani, ba maganganu wanda za su dinga tadda hitina ba.
Shi
Mu muna so a yi siyasa ba da gaba ba.
Kwarai da gaske.
Dole sai an cire wannan abu. Ya kamata wannan mentality a cire ma mutane shi.
Sosai da gaske. Kwarai da gaske.
Kai kai wadda ka ga dama, ni in yi wadda na ga dama, tunda babu annabin da an ka aiko da wata jam'iyya aka ce dole sai kai wani.
Haka yake. Kwarai da gaske.
Kawai cincinta muke so a yi.
Haka yake. Shi sa kullun kira ga Alhaji AI su yake yi ga al'ummar jihar Kebbi da su yi Ƙauran Gwandu two times, domin alheri ne ga mutanen jihar Kebbi baki ɗaya.
Wannan gaskiya ne.
Ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne. Wannan gaskiya ne. Mad, mad, mad. To, a wuce haka.
To, na gode.